أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara miƙa godiyanmu ga Allah maɗaukacin sarki wanda yake da ni'iman shi da rahaman shi da taimakon shi da agajin shi ya kawo mu wannan rana mai albarka, rana ta Alhamis, a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Shema Petroleum Kado, FCT Abuja, wanda muke gabatar da wannan littafi mai suna Akhta'ul Musallin, kurakuran masallata ko kurakuran masu yin sallah, wanda a yanzu za mu tashi a na takwas, ko kuma kafin wannan, yau kwanan wata na addinin musulunci muna 9 ga watan 5 shekara ta hijira ta 1444 da 45, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 11 shekara ta 2023, haifan Annabi Isa alaihi salatu wassalam in ya inganta. Yau in Allah yarda za mu tashi a kurakurai na takwas wanda masallata suke yi. Kurakurai na takwas. Kurakurai na takwas, malam yake ce mana tafdil istinja'i bil ma'i ala al hijarati wa taqdimihi. Tafdil istinja'i bil ma'i ala al hijarati wa taqdimihi. Fifita wanda mutane suke yi na yin tsarki da ruwa akan yin tsarki da duwatsu ko hoge, da kuma gabatar da shi akan cewa yin tsarki da ruwa shine farko, sannan in baka samu ruwa ba ne shine zaka zo ka yi da duwatsu ko waninsa. To shine mala yake yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi. Mala yake cewa wa huwa itiqadu kathirun min al-awam, shine gudurce-gudurcen mafi yawancin mutane, shine abin da mutane suka saka a cikin zuciyoyinsu na cewa lallai in akwai ruwa ba a yin tsarki da wani abu. Bal inna ba'dhum ya'taqidu anna al-istijmara bil ahjar ma'a wujudil ma'i batilun. Mala yake cewa ba ma wai wannan ba, akwai ma wa'insu wa'inda suke tunanin cewa duk mutumin da ya yi tsarki da dutse ko foge ko wani abu wanda yake mai tsarki wanda addini ta halartar da za a iya yin tsarki da shi, kuma alhalin ga ruwa, cewa lallai tsarkin shi babu shi, wai tsarkin mutum babu shi in har dai kai tsarki da wani abu kuma bayan ruwa kuma alhalin akwai ruwa, to wannan tsarkin babu shi. Akwai waɗanda suke yi faɗin haka, akwai wanda suka sama zuciyoyinsu wannan magana. To shine bari za mu ji abin da shi malam zai faɗi. Ya ce wa haza itiqadun la dalila alaihi. Wannan ƙuduri ne wanda mutane suke yi, wanda suka saka makawunan wanda babu wani dalili a kan shi. Wala wajhun lahu min as-sihha, kuma bai da wani ma dalili ingantacce a addinance akan cewa in kai tsarki da dutse koma bayan ruwa baka da wannan tsarkin, babu wannan hujjan a cikin addinin musulunci. Mala yake ce mana li'annal istijmara warada fi ahadithin sahiha, lalle yin tsarki da duwatsu shi ma ya zo a cikin hadisai waɗanda suke ingantattu, ma'a wujudil ma'i, ko da akwai ruwa, ko da akwai ruwa Akwai ingantattun hadisan da suka nuna cewa za ka iya yin tsarki da wani ruwa ba ruwa ba. Mala yake ce mana fa'an Salmanul Farisi radiyallahu anhu, an karɓa wannan hadisin daga Salmanul Farisi, Allah shi ƙara mai yarda, ƙala yake cewa lokacin da aka tambaye shi akan cewa manzonku ya koyar da ku dukkan komai, sai ya ce ajal, ya ce eh, annabinmu ya koyar da mu dukkan komai. Daga cikin hadisin malam sai ya yanko hadisin sai ya ce nahana an nastaqbila al-qiblata bi gha'in aw bawlin. Manzonmu ya hana mu fuskantar al-qibla, fuskantar ɗakin Ka'aba lokacin da za mu yi ba haya ko kuma za mu yi fitsari. Aw yastanjiya ahaduna bi aqalli min salasati ahjari, ko kuma waninmu ya yi tsarki da duwatsun da ba su kai guda uku ba, ko hogen da bai kai guda uku ba. Lalle annabinmu ya hana mu wannan. Don mutum zai yi tsarkin hoge ko na duwatsu, to malamai suka ce ya kamata mutum ya samu wutiri, mutum ya samu uku in ba su wadatar ba, sannan mutum ya samu biyar in ba su wadatar ba, mutum ya samu bakwai. Ana son dai a samu mara. Wannan hadisin Imamu Muslim ne ya rawaito shi da Abu Dawud da Nisa'i da Tirmidhi, su suka rawaito wannan hadisin. Kun ga ingantaccen hadisi ne akan za a iya yin tsarki da wani ruwa ko da akwai ruwa, kuma haka nan zaka je ka yi sallah baka da wani matsala a tsakaninka da Ubangijinka, halattaccen abu ne. Shi ne malaka ce na kazalika sabata anhu sallallahu alaihi wa sallam, haka nan ma ya sake inganta daga shi Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, al-istinja'u bil ma'i, akan cewa ana yin tsarki da ruwa, ruwa mai tsarki mai tsarkacewa, ana yin tsarki shi ma da ruwa. Dalili kuwa shine fa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Anas, Allah shi ƙara mai yarda, ƙala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance ya atil khala'a, yana zuwa yana je ya je ya shiga bayi, fa atba'uhu ana wa gulamun, sai na bi shi ni da wani yaro min al-ansar bi idawati, ni da wani yaro daga cikin yaran Madina, sai mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu je mu kai mai ruwan da zai yi tsarki da shi, mu je mu kai mai da shi. In ya je zai shiga bayin, sai mu je mu kai mai ruwa, daga nan sai karɓi ruwan sai ya shiga da shi bayi. Min ma'in, na ruwa, fa yastanji biha, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama biyan bukatan shi, sai ya yi tsarki da wannan ruwan da muka kai mai. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, akhrajahu Imam al-Bukhari wa Muslim da Abu Dawud. Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud su suka ruwaito wannan hadisi. Shine mala yake cewa fala afdaliya li ahadihima ala al-akhar. Karkashin wannan hujjojin guda biyu, da hadisin farko wanda aka karbo daga Salman al-Farisi da wanda aka karbo daga Anas bin Malik, wannan shi yake nuna mana an ba ma musulmi zaɓi lokacin da mutum ya je ya biya bukatan shi, ka yi tsarki da duk abin da ka ga dama. Waɗanda suka halarta, za ka iya ga ruwa amma ka je ka yi tsarki da duwatsu, ka yi tafiyanka, tsarkinka ya yi, za ka je ka yi sallah, ba ka da wani matsala a gurin Allah. In ka ga dama ga ruwan, ka je ka yi tsarki da ruwanka, duk wanda ka je kai yayi a addinanci. To amma waɗansu malaman suna ba da shawara, in har dai inda ka je ka biya buƙatanka akwai duwatsu sannan kuma akwai ruwa, to in kana son ka haɗa lada, ka samu lada guda biyu, ka samu Domin a addinance duk abin da ka yi shi da niyyar samun lada, innamal a'malu binniyat. In ka je ka yi wannan tsarkin, domin abubuwa wanda suke almubahat, abubuwan da aka halarta mana mu aikata, hatta wannan baccin in ka je ka yi shi don jikinka, ƙarfin jikinka ya dawo, don ka ji nishaɗin karanta Alkur'ani ko ka tashi ka yi sallar nafiloli da daddare, to wannan baccin da kake ibada ne, za a ci gaba da rubuta maka lada. To amma in ka yi shi ne kawai don morewa ba da wannan niyan ba, wannan manufan ba, to za ka yi shi baka da lada kuma ba za a rubuta maka zunubi ba. To wannan tsarkin in kana son ka samu lada biyu, wa'insu malamai suka ce za ka iya haɗawa. Idan ka je gurin biyan bukatanka inda akwai duwatsu sannan kuma akwai ruwa, to sai ka fara yi da duwatsun misali, sai ka zo sai ka wanke da ruwa. Sun ce in kai wannan ma shi ma ya yi, in kuma ka yi da guda ɗaya shi ma ya wadatar. Wannan abin da mala ya faɗa mana kenan. Sannan sai mala ya ɗauko maganan Ibn Taymiyya rahimahullah. Imam Ibn Taymiyya yake cewa wala yukrahu al-iktisaru ala al-hajari ala sahih. Magana mafi inganci game da yin tsarki, lallai ba a ce an karahanta yin tsarki da duwatsu ba in akwai ruwa, ba ce makaruhi ba ne. Shi ne magana mafi inganci. Abinda mala yake son ya faɗa mana shine an baka zaɓi, za ka iya yin tsarki da komai. In akwai ruwa kai da ruwa, in kuma kana son ka yi da duwatsu ne in akwai su ko foge, duka za ka iya yi da shi a addinance, addini ya baka wannan dama. Wa qala Shuqairi, Imamu Shuqairi yake cewa fi sunan, a cikin sharhi sunan shafi na 16, wa man qala, duk mutumin da ya ce innal istijmara, lalle yin tsarki da duwatsu, la ya juzu, baya halatta, illa inda faqadil ma'i yustatab, sai dai lokacin da aka rasa ruwa, a lokacin ne ya halarta da mutum ya yi tsarki da duwatsu ko da foge, ya ce to za a ce mai ya tuba, a ce mai ya tuba domin ya yi kuskure, ya yi sabo, ya saba ma ingantaccen hadisi wanda ya ba da dama yin wannan, za a ce mai ya tuba akan wannan maganin da ya faɗi. Fa in taba wa illa uzira ay uqiba. In ya tuba ya ce eh ya amince, za a iya yin tsarki da duwatsu ko da akwai ruwa, ya amince da wannan misali, ya janye akan wancan maganan shi, to ya ce za a ƙyale shi. Amma in har dai mutum ya dage ya ce shi dole dole ne in akwai ruwa ba za a yi tsarki da duwatsu ba, guda uku ko guda biyar ko guda bakwai ko guda tara, to ya ce lalle za a yi mai uquba, za a ladabtar da shi, za a hukunta shi domin ya saba ma nassin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine hadisin Salman Farisi wanda ya faɗa mana manzo Allah ya ba da umarnin da a yi wannan ko da akwai ruwa. Shine malaka cewa walam yusbit anhu sallallahu alaihi wasallam at-tafdil, lalle wannan maganan bata inganta ba daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi akan cewa ai akwai fifiko wajen yin tsarki, tsarki da ruwa shi yafi fiye da tsarki da duwatsu. Abinda Imamu Shuqairi ya faɗi kenan a cikin sharhi sunan. Sai na tara daga cikin kurakuran da mutane suke aikatawa masallata, al-istinja'u bil yamin. Al-istinja'u bil yamin shine yin tsarki da hannun dama. Yin tsarki da hannun dama. Mala yake cewa naha sallallahu alaihi wasallam an zalik, lalle Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam ya yi hani da mutum musulmi ya yi tsarki da hannun shi na dama, ya yi tsarki da me hannunsa na dama, tanzihan laha anil mubashar al, domin tsarkake wannan hannun daman saboda falalan da yake da shi a addinance da girman da yake da shi misali a addinance, ana tsarkake shi na daga taɓa ƙazanta kai tsaye shi wannan hannun dama ɗin. Shi ne yake cewa fa'an Abdurrahman bin Zaidin, an karɓo daga hadisi daga Abdurrahman ɗan Zaid, ƙwala yake cewa ƙila li Salman, an ce ma li Salman al-Farisi, qad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-qira'a, shin annabinku ya koyar da ku dukkan komai, kai har yanda za ku yi tsarki ma annabinku ya koya muku? Qala, sai Salman al-Farisi sai ya ce mai radiyallahu anhu, ajal, eh na'am, annabinmu ya koya mana har yanda za mu yi tsarki da yanda za mu biya bukatanmu idan muka tashi biyan bukatanmu. Sai Salman al-Farisi yake faɗa mai, nahana an nastaqbilu al-qiblata bi gha'ibin aw bawlin, lalle annabinmu ya hana mu da mu fuskanci al-qibla, da mu fuskanci al-qibla lokacin da za mu yi ba haya ko bayan gida da kuma fitsari, ko lokacin da za mu yi fitsari. Annabinmu ya hana da mu fuskanci al-qibla, mu fuskanci ɗakin Ka'aba. Aw nastanji bil yamin, ko kuma mu je mu yi tsarki da hannunmu na dama, ko mu yi tsarki da hannunmu na dama, annabinmu ya hana mu wannan. Wannan hadisin mustafaqun alaihi, shine hadisin da muka karanta misali can baya, Imam Bukhari da Muslim da Abu Dawud su suka rawaito wannan hadisi. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi rahimahullahu yake cewa huwa min adabul istinja'u, wa qad ajma'a al-ulama'u ala annahu manha an istinja'i bil yamin. Imam an-Nawawi yake cewa huwa min adabul istinja, wato wannan hanin yana daga cikin ladubban yin tsarki, ladubban yin tsarki. Wa qad ajma'a al-ulama, haƙiƙa malamai sun yi ittifaqi ala annahu, akan cewa lalle shi wannan hanin manha anil istinja'i bil yamin, lalle an yi hanin yin tsarki da hannun dama. Thumma jamahir ala annahu naha tanzihi wa adabu la nahiyatu tahrim, cewa lalle mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wannan hanin da aka yi hani ne na tsarkake shi hannun daman a matsayin shi da kuma ladubba na wajen yin tsarki, la na taharim, ba hani ne na haramci kai tsaye kamar da ake haramta sauran laifuka ba. Wa dhahaba ba'du ahlul zahiri ila annahu haramun, amma daga cikin masu bin mazhaban Imamu Zahiri, Abu Dawud Zahiri, masu bin mazhaban Zahiriya, su sun tafi akan cewa lalle haramun ne kai tsaye, tunda hadisi ya zo ya yi magana akan haka. Wa ashara ila taharimihi jama'atun min ashabina wala ta'wil ala isharatihi. Wayansu daga cikin mazhaban su mazhaban Imamun Nawawi, mazhaban da yake bi, daga cikin wayansu malaman nasu su ma wai sun tafi akan cewa lallai haramun ne mutum musulmi ya yi tsarki da hannun shi na dama ba tare da wani ƙirƙiran wani fassara ba ko kuma misali wani sharhi ba akan wannan hadisin dai da ya gabata, wanda shi Salmanul Farisi ya faɗi. Wannan shi ne kuskure na tara wanda mutane suke yi Wajen yin tsarki. Sai malam yake ce mana sai na 10, kurakurai, kuskure na 10 wanda misali mutane suke yi lokacin da suke yin abun nan, sai ke cewa al-istinja'u bil azmi war raji'i wal awraqi al maktuba. Yana daga cikin mafi yawancin kurakuran da masallata suke yi, mutanen da suke yin sallah, shine yin tsarki da kashi, yin tsarki da kashi, bil azmi da kashi, warraje da kuma kashin dabbobi kamar kashin shanu haka wanda suka bushe, wal awraqil maktuba da kuma fefofi ko takardun da aka yi rubutu a kansu. Yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi, mutum idan ya je ya yi biya bukatan shi, ya ɗauko ƙashin da aka jefar, mutum ya yi tsarki da shi, ko kuma ya ɗauki kashin shanu, kashin dabbobin da ake ci, ko kashin dabbobi ya yi amfani da shi wajen tsarki, ko kuma ya ɗauko wata fefan da akwai rubutu a ciki da je ya tsarki da ita. Sai mala ya ce mana yakhdu kathiran minan nas inda istikdami ba'd al-awraq. Lalle mafi yawancin mutane suna yin kuskure wajen yin amfani da waɗansu daga cikin fefofi al-maktuba waɗanda aka yi rubutu a kai, bi izalatin najasati, wajen kawar da najasa insu, wannan najasan na ba haya ne ko fitsari. Wa qad yakunu fiha, mala ya ce ba abun mamaki ba ne a cikin wannan takaddan da wannan bawan Allah ya ɗauka ya yi tsarki da shi, min alfazil jalal ma fiha, akwai sunan Allah a cikin wannan takardan da ka ɗauki kai tsarki da shi. Ba abun mamaki ba an rubuta sunan Allah a jiki. Wala yaktalifu isnan fi hurmati zalika. Mala ce dukkan daga kan sahabbai hatta bi ai hatta bi tabin, har malaman addinin musulunci wanda suka yi ma addini hidima, babu wasu malamai guda biyu waɗanda suka yi saɓani akan cewa lallai haramun ne mutum ya yi tsarki da takardan da akwai rubutun sunan Allah a ciki. Babu wanda ya taɓa yin inkari ko ya taɓa yin gardama akan haka. Ya ce wa minhum mai yastaqdimu al-azmi war-raji. Ya ce daga cikin mutane akwai wanda zai je ya ɗauko ƙashi wanda aka ci nama misali aka yardar, ya yi tsarki da shi lokacin da ya je biyan bukatan shi, warraje, ko kuma mutum ya je ya ɗauko kashin dabbobi, kashin shanu ne ko na wata dabba misali cikin dabbobin da ake ci, ya je ya yi tsarki da shi. Ya ce lalle mutane, waɗansu daga cikin mutane suna yin waɗannan kurakuran masu yawa. Wa qad naha annabi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi hani akan yin hakan fi hadisin Salman radiyallahu anhu. Hani yana daga cikin hadisin Salman al-Farisi, Allah shi kara mai yarda, wanda mun karanta shi a baya, inda yake cewa wa yanha wa ay yastanjiya birraji aw al-azm. Lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yayi hanin yin tsarki da kashi ko kuma da kashin dabbobi. Wa qad wannan hadisin kamar yadda aka faɗi ɗazu muttafaqun alaihi, hadisin Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud su suka rawaito hadisi. Sai yake ce mana wa qis ala hadha kullama yadkhulu wa yandariju tahta zalik. Sannan kai ne sauraro a yanzu, mai jin wannan karatun ko mai karanta wannan littafin, kai kiyasi da irin waɗannan abubuwan da aka faɗo na ne Na kada ka yadda ka yi tsarki da takaddun da akwai rubutu a jiki, ko a ce wani fallen da akwai rubutu a ciki. Yanzu misali, kamar yanzu in muka ɗauko tutan Saudiya, ina tunani akwai kalmar la ilaha illallah misali a jiki. To kun ga misali ba takarda ba ce aka rubuta wani abu, amma dai falle ne kuma akwai rubutun sunan Allah misali a jiki. To haramun ne ka ɗauko wannan fallen, wannan tsumman. Kaga aka cire wannan la ilaha illallah misali, tsumma ce kawai, ba ta da wani abu na, amma aka rubuta wannan kalmar la ilaha illallah, kasance akwai sunan Allah a jiki, to haramun ne mutum musulmi ya ɗauko shi misali ya je ya tsarki da shi. Shine malaka cewa kif ala haza, kayi buga misalai da irin wannan abubuwan, ka ɗauko duk abin da akwai sunan Allah a ciki, wanda an rubuta sunan Allah a jiki, to haramun ne a je a yi tsarki da shi. Shine malam yake cewa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce, marubucin Arba'un an-Nawawiyya, fihi nahyi an istinja'i bin najasati. Lalle wannan hadisin yana nuna mana akwai hani, an yi hani mai ƙarfi wajen yin tsarki da najasa. Menene najasa misali a ciki? Ai kashin dabbobi najasa ne. In ka ɗauko yanzu misali kashin kare najasa ne, na alade najasa ne, ka ɗauko ma na shanun da ake ci misali da su awaki, waɗanda menene dabbobin da ake ci, su ai najasa ne su ma a gurin su dabbobin. Saniya ba za ta ci kashinta ba, najasa ne a gare ta. To shine mala ya ce to kaga wannan yana nuna mana cewa misali haramun ne mutum ya ɗauko najasa ya yi tsarki da shi misali a cikin jikin shi. Wa nabbaha sallallahu alaihi wa sallam birraji, shi yasa manzon Allah tsira da amince Allah tabbata a gare shi yayi mana nuni da yin tsarki da kashin dabbobi ala jinsin najas, cewa lalle shi wannan kashin dabbobin yana daga cikin nau'ukan najasa, inda su dabbobin karan kansu misali ba dabban da take cin kashinta, ita ma najasa ne a gurinta. To saboda haka manzo Allah ya yi mana hani akan yin amfani da kashin dabbobi. Banda wannan ma akwai hadisin da lokacin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya je ya yi ma aljanu wa'azi, lokacin da aka kulle aljanun da suke hawa sama su je su sato ji na daga abin da Allah yake ba ma mala'iku umarni su yi, lokacin da aka aiko shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ne malamai suke faɗi lokacin da aka saukar wa in sarafana ilayka nafaran min al-jinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Lokacin da aka saukar da wannan ayoyin da aljanu suka ga an kulle kofofin sama, ba za su iya su je su haura sama su je su sato jin ji ba, sai suka ce kai, akwai abin da ya faru a duniyan nan. Sai shugabanninsu sai suka ce suka tura su su watsu a cikin duniya su je su gano me ya faru a cikin duniyan nan, abin da ya sa aka kulle musu sama, ba za su iya su je su jiyo wata magana a sama ba. To daga cikin wanda aka tura su, wanda suka tafi ɓangaren Makka kenan, ɓangaren Makka, sai suka je sai suka sama lalle an aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To a lokacin sai manzon Allah suka zo suka same shi, sai ya ce to a kira sauran sarakunan aljanu gabaki ɗaya, a kira su. Sahabin da ya rawaito wannan hadisi, na manta sahabi ne ya rawaito wannan hadisi, ya ce haka nan aljanu suka zo suka taru suka taru suka taru daga ƙasashen duniya gabaki ɗaya. Manzon Allah sai ya ce ma shi sahabin da suka je da shi, wanda ya raka shi zuwa gurin ma aljanun wa'azi, sai ya je sai ya shata layi haka, sai ce mai kada ka kuskura ka fita wannan layin da na shata maka, kada ka yadda koda da wasa, kada ka yadda ka fita wannan layi, layin nan da na shata maka ka zauna a cikin shi kawai ka jira ni sai na gama abin da na yi misali na dawo. Daga nan sai zauna a wannan layin da manzon Allah ya shata mai. Manzon Allah ya tafi ya je ma aljanun wa'azi, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi. Bayan manzon Allah ya gama musu wa'azi, A lokacin sai suka ce manzon Allah ya roƙan musu addu'a cewa abinci ya musu ƙaranci. Abinci ya musu ƙaranci saboda ‘yan adam sun yawa misali a duniya, da su ne suke zaune a duniya, kuma an zo an kore su a yanzu, da su suke mallake da irin waɗannan gidajen da filayen da komai abubuwan da muke yi a yanzu. To da ɓarnan su yayi yawa, suna kakkashe juna kamar yadda mutane suke yi a yanzu, sai Allah ya turo mala'iku suka bubbuge su, suka kokore su, wasu suka koma kan tsaununuka, wasu suka koma kan manyan duwatsu, suka koma dai wasu suka zazzabai gurare inda ɗan adam ba zai iya zuwa shi gurin ya je zauna rayu cikin daɗi ba. To sai suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ba su da gurin kiwon dabbobi da abubuwa haka nan misali. To manzon Allah ya musu addu'a ya ƙara musu abincin da za su ci don su rayu. Sai manzon Allah ya ce musu me suke buƙata, sai suka ce manzon Allah ya roƙan musu in ɗan adam ya ci nama ya yadda ƙashi, to aljani yana zuwa ya dafa ƙashin, to ƙashin zai koma tsoka ne mai lafiya, shine zai ci. Sannan kuma dabbobinsu ya kasance kuma dabbobin ɗan adam kashinsu kuma ya kasance abincin dabbobinsu ne su kuma. An fahimta? To wannan yana daga cikin abin da wasu malamai suka faɗi misali dalilin da ya sa aka hana kada ma a yi menene yin tsarki da ƙashi da kuma kashin dabbobi. Domin idan a kaddara, har wani malami ma yake buga misali, ya ce yanzu an zo an yadda kashin cinyan kaza misali, kai kuma ka je ka yi ba haya misali, kai ka zo ka cinyan kaza misali, kashinta misali, ka zo kai ba haya kai tsarki da shi, kuma wani aljani a kaddara ya biyo gurin, yiwa ta bugo shi dama, yana zuwa kan misali ya zo ya ga kawai abin nan kashi, shi ya sani yana kama shi zai koma abinci ne, yana kamawa kuma sai zai samu kashin ɗan adam misali a ciki, ka cutar da shi. Kaga in mai abun nan ba mai kazanta ba ne ba zai ci ba, zai dashi sai dai wuce shi. To wani malami ya yi menene, ya yi misali, har ma ya buga misali da haka. To wannan dai almuhim muhallin shahidi a cikin wannan hadisin, babu kyau a yi mai, yana daga cikin kurakuran da musulmi suke yi ko masallata, yin tsarki da ƙashi ko kuma da kashin dabbobin shi. Wannan abun bai da kyau misali a addinin manzo Allah ya yi hani akan haka. Shine Imamu Nawawi ya ci gaba da faɗi cewa fa inna raji huwa alwarasa wa amma al'azm fala likaunihi ta'aman lil jinn. Wato gashi nan ma ya kawo maganan ma gaba a shi. Imamu Nawawi yake cewa wa amma al'azm, domin shi kashi, falikaunihi ta'amun lil jinn, kasancewan shi abinci ne na aljanu, ɗan uwanmu aljanu, tunda su ma makallafai ne kamar mu, su ma an shar yanda muke sallah a haka, su ma aljanu haka Allah ya kallafa musu su yi sallah, su yi azumi, su yi komai, duk abin da muke yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi ne na sakalai, na jinsi guda biyu, na an turo shi zuwa ga aljanu ga mutane. To shi yasa ko lokacin da ya tara wannan aljanu misali ya musu wannan wa'azin, to duk aljanin da bai karɓi kiran shi ba, shi ma bai da hujja a gaban Allah a ranar tashin alkiyama. Wanda ya yi imani, shi yasa aljanu suka ba da labari da kansu suka ce wa inna minna salihuna wa minna duna zalik. Daga cikin mu akwai salihai wanda suke bin addinin manzon Allah, wanda suke bin addini haƙiƙanin bi, kuma akwai wa minna duna zalik, akwai waɗanda su ma fassararru ne kamar yadda mutane suke, su ma haka suke. Wa kunna tsara'ika qidada, mu ma mun kasance kabilu kabilu daban-daban ne, ko kuma muna da hanyoyi daban-daban kamar yadda mutane suke da hanyoyi. Misali yanzu za ka iya samu a addinin musuluncin ma ka samu wannan ɗan sunna ne, wannan misali ɗan bid'a ne, wannan ɗan shi'a ne, wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne, an fahimta? To su ma haka suke a cikin aljanu su ma. To shi yasa kowanne aljani wanda ya bi manzon Allah ya bi sunna zai samu ladan wannan, in kuma ya bi akasin haka Allah zai ɗanɗana mai azaba kamar yadda yake ɗanɗana ma ɗan adam.
Wannan shine Malam Imamun Nawawi yake ce mana da yake kashi abincin aljanu ne ‘yan uwanmu, shine muhallin shahidin. Jin fa nabbahana sallallahu alaihi wasallam jami'il mata'umat. Lalle manzo Allah sai yi mana ishara da cewa kada mu yi tsarki da dukkan nau'in abincin da waɗansu suke ci misali yakan kasance abincinsu misali. Wa taltahiqu bihil muharramat ka jaza'il hayawan wa awraq al-kutub al-ilm wa ghairi zalik. Shine malaka cewa wa'annan abubuwan za a iya haɗa su da wa'annan abubuwan da dukkan abubuwan da aka haramta, ka jaza'il hayawanat, kamar a ce misali kasusuwan su dabbobin misali ko kashinsu, wa aurat kutibal ilmu wa ghairi zalik, da kuma takaddun da aka yi rubutun ilimi a ciki da ma wani wa'annan abubuwan duka ba a son mutum musulmi ya je ya yi tsarki da wa'annan abubuwan, addinin musulunci ya hana. Sai na 11 wanda bai da tsawo sosai daga cikin kurakuran da mutane suke yi shine al-istinja'u bi aqalli min salasati ahjari, yin tsarki da duwatsun da ba su kai uku ba. Yin tsarki da duwatsun da ba su kai uku ba. Dole ne duk mutumin da zai yi tsarki da duwatsu, in dai za ka yi tsarki da duwatsu ko foge ko itatuwa misali, iccen da yake misali wanda yake mai tsarki da makamantan wa'annan, in dai za ka yi tsarki da shi, to ana son za ka fara da uku ne. Za ka fara da uku. Shi ne mala yake cewa wawara da nahyu an zalika, lalle akwai hadisin da ya zo da yin hani akan yin tsarki da abin da bai kai uku ba na yin tsarki, za ka yi tsarki ba tsarkin ruwa ba. An zalika fil hadisi Salman, wannan hadisin yana daga cikin hadisin Salman al-Farisi as-Sadiq wanda ya wuce fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, a gurin faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, aw yastanjiya bi aqalli min thalathati ahjari, ko kuma mutum ya ce zai yi tsarki da duwatsun da ba su kai guda uku ba. Wannan shi ma kuskure ne. Kuskure ne mutum ya yi tsarki da duwatsu da dutse guda ɗaya, in dai mutum zai yi tsarkin duwatsu ne. Ana son mutum ya fara daga uku, ko mutum ya yi biyar, ko mutum ya yi bakwai, ko mutum ya yi tara. Mara dai ake so misali a samu akwai mara, akwai wuturi a ciki, kamar yadda muke yin sallan wuturi lokacin Ramadan wanda mafi yawancin mutane suka fi sani ko, kamar yadda yake a sunna akwai sallan shafa'i da wuturi wanda ake yin bayan sallan isha'i ko da wani lokaci. To shi ma a cikin wannan tsarkin ana son mutum ya yi wuturi, domin Allah yana faɗi a cikin hadisi ko kuma manzo Allah yana faɗi, inna Allah wutrun yuhibbul wutr. Lalle Allah shi kaɗai ne, Allah shi kaɗai ne, kuma yana son duk abin da za a yi menene a yi wuturi misali a ciki, a sa wani abu wanda bai da ɗan uwa a ciki. Haka manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya faɗi. Wannan shine. Bari mu yi na 12, daga nan sai mu tsaya domin lokacin kiran sallah na ga kamar ya kusanto insha Allah. Sai na 12, Malam ya ce mana daga cikin kurakuran da masallata suke yi, mutanen da suke yin sallah, adamu dalkul yadi ba'da istinja'i bil ardi aw al ghasli bis sabun, rashin gogan hannu a ƙasa da kuma ko kuma wanke shi da sabulu.
Lokacin da mutum ya zo yin tsarki, lokacin da mutum ya zo yin tsarki sai shali kamar ba haya haka. Mala ya ce ya taruku ba'adun nasu zalika a dalka, ya taruku ba'adun nasu dalka, mafi yawancin mutane suna barin shuɗa hannunsu da ƙasa ko da sabulu al musta'mila fi izalatin najasa, abin da ake amfani da shi wajen gusar da najasa, biturab da ƙasa, au bisabun ko kuma da sabulu, au ma yaqumu maqamahuma, ko kuma abin da yake zuwa makofin sabulu ɗin, kamar su omo kenan da su mai muke da shi, mai da muke da shi yanzu, abin da ake wanki da abubuwa, Malam Aliyu. Akwai su sabulu, akwai su omo, akwai me, akwai abubuwa da yawa mana, akwai abubuwa da yawa wanda ake wanki da shi. To dukansu mutane suna barin yin wannan, mimma yu'addi ila ta'alluqin ra'ihatil kariha biha, yake saboda yin wannan yana kawo wani lokaci ka ji mutum akwai wani ɗan wari a jikin shi misali, wanda wa'insu mutane ba sa son wannan wari in ba kai amfani da wannan ba. Wato azil musallina minha, kuma wa'insu za ka gani wannan warin yana cutar da su, yana cutar da wa'annan masu yin sallah. Fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa da kala yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza atala khala'a, idan har ya je ya shiga bayi, ataituhu bima'in fi saurin, ni Abu Huraira ina zuwa mai da ruwa a cikin ƙwarya ko kuma a cikin abun da ake yin alwala da shi ko abun da ake yin riƙo ruwa da shi. Ina in min nuhasin aw rikwatin, wannan ƙwaryan na abun nan zai kasance na fata ne, min hinasin na roba ko kuma na fata, irin da wanda suke amfani da shi a zamaninsu. Fastanja thumma masaha yadahu alal ard, ya ce lokacin da manzo Allah ya yi tsarki, sannan sai manzo Allah sai ya sa hannun shi sai ya goge hannun shi a ƙasa, sai ya wanke bayan ya gama tsarki. Wannan hadisin hadisi ne hasan, akhrajahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya fito da shi, wa Nisa'i da Nisa'i wa Ibn Majah da Ibn Majah wa Darimi da Imam Darimi su suka rawaito wannan hadisi. Kun ga wannan yake nuna mana cewa lalle kuskure ne mutane suke daga cikin kurakuran da suke in dai har akwai ƙasa. To idan bayan ka yi tsarki, to sai ka kamar misali a kaddara cikin rafi haka misali, ai rafi misali akwai ƙasa misali da makamancin sakanin ko dutse, sai in kai tsarki a wannan rafin ruwa mai tafiya, sai mutum ya sa hannun shi ya goge misali a ƙasar rafin misali, sai ya sake wanke shi. To yanzu fa sai mu ce tunda bayi ne babu ƙasa misali a ciki, to shine malam sai ya kawo mana abin da za mu yi amfani da shi shine ne sabulu. An fahimta? Bayan mutum ya kama ya biya bukatan shi, ya wanke najasan shi misali, sai shali ba haya, fitsari da sauƙi kana sa ruwa tafiya zai, sai shali ba haya, to mutum sai ya sa sabulu sai ya wanke hannun shi misali, daga nan sai ya fita. Saboda kada ɗan misali wani ƙarni ƙarni ko kuma dai misali wani ɗan wari warin wannan ba haya misali ya rage a hannun mutum da makamancin su hakan. Mun sani akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man akala hadha shajara la yaqrabanna masjidana, aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin da manzon Allah yake cewa duk mutumin da ya ci tafarnuwa ko albasa kada ya kuskura ya shigo masallacin mu, domin ne Wayansu ba sa son warin tafarnuwa, wayansu ba sa son warin albasa. To duk abin da shine malaka sa kawo mana wannan yana daga cikin kurakuran da mutane suke yi. Sai ka ga mutum ya je ya ci tafarnuwa misali, amma sai ka ga ya zo ya shigo masallaci bai yi wani abin da zai rage ƙarfin warinta ba ko kuma ƙarninta ba, sai ya shigo masallaci yana buɗe bakin shi ko kuma wani wanda yake kusa da shi ya dinga jin warin wannan, yana iya sa wani ma ya yi amai da makamancin su kanan gabaki ɗaya. To kuskure ne wannan shine. Bari a kira sallah, aka kira sallah ai akwai tambaya ɗaya ko biyu, to in kuma ko malam yana da ƙarin bayani to sai a insha Allah sai mu tsaya a nan. Muna fatan abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon abin nan. Sannan abin da zan ƙara da shi a cikin wannan karatu, in akwai mutumin da yake da highlighting wajen jin wani ɗan wani kuskure a cikin karatun ko wani abun nan, lalle a faɗakar da mu, za mu zo mu duba in Allah da sai a gyara kuskure insha Allah. Kan za mu tsaya insha Allah, muna fata Allah ya sa mu dace. Batun wannan maganar da mala ya kawo ya sa wallahi malamai sun riga sun gama mana komai. Sai da na karanta wannan yanzu inda ya kawo batun maganar yin tsarki da kashin dabbobi haka, wanda mafi yawancin in na faɗi wannan maganan makiyaya sun san da wannan, wanda suke yin kiwo misali a daji da makamancin haka nan gaba ɗaya. Domin ni ma na taɓa, domin ina tunanin na yi kiwo kusan shekara 10 kafin na koma ɓangaren karatu. Malam, ina tunanin haka ne ku mafi yawanci za ka gani Fulani suna amfani, suna abuna, suna yin tsarki da kashin dabbobi misali wani lokaci. Yan Adamawa, yan Gombe da makamancin su haka nan, wayanda can dai Bauchi kila inda dai makiyaya suka fi yawa akwai wannan. Ni ma karan kaina na taɓa yi, shine maganin gaskiya. Sai yanzu a cikin karatu sai na ga abun misali practical. To muhallin shahid din malamai sai riga sun gama komai, sai dai mu karanta littattafai kawai mu yi ma Allah bauta, shine kawai abin da ya rage. Allah ya sa mu dace. In akwai mai tambaya ɗaya to ko ƙarin bayani to malam.
Ba wai najasa ba ne shi kashin dabba
Na'am.
game da kamar masu kiwon suke magana idan ya taɓa jikin shi ko
Na'am.
dabban da ake.
Na'am. Na'am. Ƙarin bayanin da malam yake mana yanzu akan cewa kamar yadda ni ma in ban manta ba aka ji abin da na faɗi a bayan cewa na yi kashin dabbobin, kamar yadda shi Imamun Nawawi ya faɗi misali a nan a yanzu. Kashin dabbobin da ake ci kamar shanu da awaki da tumaki da raƙuma ba najasa ba ne. Dabbobin ni'ima wanda ake kira al'am ba najasa ba ne su. To amma da Allah an yi hani domin abincin dabbobin aljanu ne. Shi ne dalilin da ya sa kamar da Imamun Nawawi misali ya ɗauko mana wannan magana misali da makamancin haka nan gaba ɗaya. Bayan wannan ɗin misali shi sai na buga mana misali a ɗazun ɗin cewa to amma kun ga kamar misali kashin alade da na kare da na jaki najasa ne, tunda su ma najasa ne. Abinda na faɗi misali a can ɗin ko ɗazun ɗin misali in ban manta ba abin da na faɗi kenan. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Allah shi ƙara taimako mu. Akwai mai tambaya? Na'am.
Akwai wani da nake sani ina yin sa ganye sun da kan sun sa ne haka suka na suka ne abin da suka ya yi sai kuma na ji kamar ruwan sarki wanda ba tafiya ya halitta kuma yi sarki da
Na'am. Ai duka wannan Malam Aliyu kamar ai wannan karatun shi aka yi jiya. In ba an abin nan ba misali. Bari abin nan ka bibi karatun da ya wuce jiya din. Kamar dai yanzu tambayar ka akan cewa wasu suna amfani da ganye. Ganyen da ba a ci za a yi amfani da shi in Allah da babu wani abu nan. Ganyen da ɗan adam misali baya ci mubashar za a iya amfani da shi. Amma ganyen da ake ci kamar me? Kamar yanzu misali a ce ganyen alayyahu. Ka shiga cikin gonan alayyahu misali ka je ka yi ba haya misali ka cire ganyen alayyahu ka yi ba ka abin nan ka katse da shi, ka wulaƙanta abinci ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Ko ganyen ogun ko kuma duk wani ganyen da yadda ake ci misali wanda za a dafa a yi amfani da shi ba daidai ba ne ka abin nan ka share najasa da shi.
Amma sauran ganyayyakin da misali ɗan adam baya iya yin amfani da su kai tsaye, za ka yi amfani da shi. Wannan shi ne. Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wannan addu'an ita ce kafaratul majalis, shine abin da manzo Allah ya koyar. Malamai da yawa suna maganan cewa a daga hannu a yi addu'a. Akwai wanda suka halartar da shi, amma a sunnance mafi inganci a sunna, in aka tashi a majalisa ko karatu, wannan ita ce abin da ake yi: subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Shine abin da manzo Allah ya koyar, kuma kowa zai yi nashi, ba hadawa za a yi. In malam yayi nashi, kowa sai yayi nashi. Malam, ina tunanin haka ne ko akwai ƙarin bayani, malam? Amma akwai malaman da suka halartar da misali cewa in aka haɗu, hujjar su misali lokacin da Annabi Musa ya ɗaga hannu lokacin da Fir'auna ya fitine su, yake ɗaga hannu yake cewa rabbana qad ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan fil hayatid dunya, har zuwa ƙarshe. Misali Annabi Musa yana addu'a, Annabi Harun yana cewa amin. A ƙarshe Allah ya ce faqad ujibat da'watukum fastaqima. Domin wasu malamai suka kafa hujja da wannan cewa za a yi addu'a a wasu lokuta in mutane suka haɗu, amma ba bayan sallah maktuba ba ko kuma wasu abun nan ba. Misali za a yi addu'a misali ta jami'i in wata munasaba ta haɗa mutane. Amma addu'a da tafi inganci shine ta kafaratul majalis, shine subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kokarin mu mu koyar da mutane abin da manzo Allah ya koyar mu. Allah ya ƙara datar da mu, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.